So sinadari ne da ke wanzuwa a cikin zuciya. A duk lokacin da ta kamu da ciwon son wani, tunani yakan gushe ne ba tare da ganin laifin wanda ta kamu da sonsa ba. So makaho ne wanda ba zai iya gudana ba sai tare da wanda take so a matsayin ɗan jagora. So da dama idanun sukan yaudari zuciya wurin furta kalmar so ga wanda bai cancanci kalmar ba ta hanyar ruwan ido. In so kake kai soyayyen ƙwarai, kar ka bari idanunka su kasance maka jagora wurin zaɓen abokiyar rayuwarka, domin hakan ka iya sawa ka kasance cikin nadama nan gaba. Wasu na fassara so a matsayin guba, amma sai dai ni a tunanina so yakan iya kasancewa guba ne a yayin da aka furta kalmar so ga wanda bai dace da ita ba. Tilas ne a samu saɓani tsakanin masoya, amma sai dai in soyayyar gaskiya ce, sashi yakan iya yafewa akan saɓanin da aka samu a tsakani. So da dama masoya sukan zargi junansu da kalmar yaudara, amma sai dai hakan yana faruwa ne a yayin da aka gina so ta hanyar ƙarya da kuma tilasta ɗayan sashi. So takan gudana ne cikin lumana da kuma farin ciki a yayin da aka samu daidaiton ra'ayi a tsakanin juna. Duk soyayyar da aka gina akan ƙarya takan iya samun naƙasu ko ma ta ruguje ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Soyayyar gaskiya ita ce soyayya wacce ka iya jurewa duk wani saɓani da kan kasance a tsakanin masoya. Ya kamata mu kasance masu hankalta akan waɗanda ke son mu da kuma saɓanin haka. Daga naku Nuruddin Usman.